Al'adun Afirka: Ƙabilar Luo. Mutanen Luo na ƙabilar Nilotic 'yan asalin yammacin Kenya da yankin Mara na arewacin Tanzania da ke gabashin Afirka. Suna cikin babban rukuni na al'ummar Luo da ke zaune a ƙasashe daban-daban a ƙasashen Afirka. Ƙabilar Luo ita ce ƙabila ta huɗu mafi girma a ƙasar Kenya, wacce ta ƙunshi kusan kashi 10% na al'ummar ƙasar, kuma an ƙiyasta yawansu a Tanzania ya kai miliyan 3.400 a shekarar 2020. Suna magana da yaren Luo wanda kuma ake kira Dholuo, wanda na yammacin Nilotic ne. Za a iya gano tarihin Luo sun yi ƙaura ne zuwa yammacin Kenya daga Uganda tsakanin ƙarni na 15 zuwa 20. Suna da alaƙa na kud da kud da sauran al'ummar Luo a Uganda, musamman mutanen Acholi da Padhola. Yayin da 'yan Luo suka yi hijira zuwa Kenya da Tanzania, sun ci karo da wasu al'ummomi a yankin, wanda ya haifar da gaurayar ƙwayoyin halitta da al'adu. A al'adance al'ummar Luo suna da tattalin arziki na kiwon shanu da noma da kamun kifi da kuma farauta. Mutanen Luo sun ba da gudummawa sosai ga al'adu da wayewa na zamani. Manyan mutane mafi shahara daga ƙabilar Luo sun haɗa da irin su Tom Mboya, Barack Obama da Lupita Nyong'o su ne mutanen da suka fi samun karɓuwa a duniya a fagen siyasa, ilimi da fasaha daga ƙabilar. Ƙasar mahaifiyar Luo tana gabashin tafkin Victoria tare da matsakaicin tsayi daga ƙafa 3,700 zuwa 6,000 sama da matakin teku. Yankin yana fuskantar matsakaicin ruwan sama kuma ana siffanta shi da latitude na wurare masu zafi. Al'ummar Luo na da kyawawan al'adun gargajiya kuma sun kasance mafarin shahararrun nau'ikan kaɗe-kaɗe irin su Benga da Ohangla, inda Benga ta kasance ɗaya daga cikin shahararrun nau'ikan Afirka. Kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin namu mai suna ASD Chama, sannan ku mana liking, ku mana share ɗin bidiyon da zarar wasu sun gani su amfana. Ni naku a koda yaushe Ahmad Salisu Chama.